Kaga namiji ya yi abota da mata tili, mace ta yi abota da maza tili, wai fan ɗinta ne, ko followers ɗinta ne, ko likers ɗinta ce, ko kuma wani abu. Haka shi ma namiji za ka gan shi da dandazon mata da maza, ƙawayensa da abokansa. Ita ma za ka ga ƙawayenta da abokanta an yi dandazo, kowa ma ya shigo. Ko abokan da ma ka kwaso su tun na ƙuruciya ne, wani abokan ka kwaso su tun na makaranta ne, wasu tun na unguwa ne. Kana tafiya marhala na ƙaruwa, yawan abokai da suka san ka suna ƙaruwa. To akwai aboki na karatu, da an gama karatu shikenan sai ya kama gabansa. Akwai aboki na yarinta, an gama yarinta shikenan. Amma wanda za ka yarda da shi ka ja shi jiki ya zama abokinka, to sai ka tabbatar da cewa mutum ne wanda za ka amfana da kasancewarsa abokinka. Kamar yadda wani malami ke cewa sadiqi man yazudu sharra anni wa yarmi bil adawati marramani wa yadhkuruni iza ma gibtu anhu wa arjuhu lina'ibati zamani. Yace ba zan yi abota da mutum ba sai ya cika sharaɗi guda huɗu. Sadiqi man yazudu sharra anni, abokin gaskiya shine wanda zai yi ƙoƙarin kore da tsare sharri kai ya same ni. Wato abokinka shine wanda baya son wata musifa ko wani sharri ko wani bala'i ya same ka, kuma inda bala'in zai tunkaro ka yana cikin waɗanda za su taimaka maka ka fita daga wannan bala'in. Wanda shine zai maka zagon ƙasa ko ya maka shigo shigo ba zurfi ko ya maka ɗan arufta ne, ya rufta ka ya gudu. To wannan ba shine abokin da ake nema ba. Shine man yazudu shar'ani, wanda zai tsare min sharri ba zai bar sharri. Wayarmi bil adawati, in mutum yana gaba da ni mara dalili, to zai shiga min faɗa, zai tare min faɗa, zai kuma kasancewa ya taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Wa yazkuruni iza ma giftu anhu, abokina na gaskiya shine wanda zai dinga tuna ni in bana nan, ko na yi tafiya, ko da bana nan, ko bana kusa, zai dinga tunani ina wane ko yake, wane kwana biyu lafiya ko me ya faru gare shi. To duk wanda ba zai tuntuɓe ka ba ko ka tuntuɓe shi ba bayan kwana biyu kawai kowa yana harkarsa, to wannan ba abokin tafiya ba ne. Sadiqi man yazudu sharra anni wa yarmi bil adawati maramani wa yadhkuruni idza ma gibtu anhu wa arjuhu lina'ibati zamani. Kuma wanda idan wani abu ya faru, wato shi zan tinkara idan ina da shawara ko ina cikin matsala ko ina cikin damuwa ko kuma ina neman wani taimako na gaggawa. To duk wanda kaga ya zo ya kwankwasa maka ƙofa, to zaɓin ka yayi, kuma Allah ne ya zaɓe ka don ka zama ɗaya daga cikin waɗanda za su shiga domin biya masa buƙata. Shi yasa wani yake cewa wato na fi farin ciki da wanda zan bawa fiye da wanda zai bani. Ji wani malami ya ce domin wanda zai bani shi zai samu lada, ni kuma wanda zan bawa ni ne zan samu lada. So da haka na fi farin ciki da wanda zan bawa ya zo gidana fiye da wanda zai bani. Wanda zai bani shi zai samu lada, ni zan yi godiya ya bani ya samu lada shi kuma. Shi ko wanda zan ba shi zai godiya na ba shi kuma in samu lada. So da haka idan ya ga mutum mai buƙata ya zo, sai ya murna da zuwansa cewa marhaban marhaban. Wanda mu yanzu mai buƙata zo sai ga ana turbina fuska, yaya ya zo ba ma, wai kai da Allah me yasa kullum sai kai ta damuna? Ya dame ka ne saboda Allah ya sa masa jin yaƙini ko zato mai ƙarfi cewa in ya zo gurinka damuwarsa za ta kau ko za ta yi sauƙi ko za ta ragu. Shi yasa ya zaɓe ka ya fifita ka kuma yake ganin bari ya zo gurinka. Ashe wanda ya zaɓe ka ya ware ka ya fifita ka ya zo gurinka, wato zato ya kyautata maka, kuma Allah ne ya sa masa a ransa yana jin cewa in ya zo gurinka aƙalla ko buƙatarsa bata biya ba zai samu magana wato mai daɗi.